Alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na mu tattauna akan harkokinmu, wanda MU Hausa TV a Abuja take gabatar muku da shi tare da ni Hafsat Faruk Turaki. To yau dai ga mu a shagon Fancy, inda za mu ji daga bakinta. To masu kallo da sauraro za su ji sunanki daga bakinki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A taƙaice dai sunana Fatima Umar, wacce aka fi sani da Fancy.
Hajiya Fatima, za mu so mu ji takaitaccen tarihinki da ma ta aka yi, me ya ja ra'ayinki kika shiga wannan kasuwanci?
To alhamdulillah, takaitaccen tarihi na ne, haifaffiyar 'yar Maiduguri ce. Na yi girma a Maiduguri, na yi primary school ina, na yi secondary school ina, na yi FCE a Zaria. To daga nan dai na faɗa business saboda ina ra'ayin, ina sha'awan abin. Kaɗan kaɗan dai lokacin ma na fara da turaren wuta ne irin a kwantena hakan nan na fara a hankali. Na zo na fara haɗa da irin kayan sawan mu na mata, laces, takalma, jakankuna. Kowa dai ya sani gaskiya na daɗe ina business in before Allah har Allah ya kama wannan lokacin ka buɗe shago. A taƙaice kenan.
To wani irin nasarori da ci gaba da duk da dai ba wani irin nasarori kika samu?
Alhamdulillah, an samu nasarori, kuma dama akwai ƙalubale a business, sai ka yi haƙuri. Ba lokaci ɗaya ka fara abu za ka samu abin da kake so ba. Za ka yi fuskancin challenges kala-kala. Akwai, in aka ce challenges da ya ƙunshi komai a ciki. To an samu nasarori, alhamdulillah, yanzu ya kai matsayin da ba ma zan taimaki kaina ba, zan taimaki wasu, zan taimaki yan uwa, zan taimaki iyaye, zan taimaki kaina. Gaskiya alhamdulillah an samu nasarori.
To me zaki ce wa sauran 'yan uwa mata akan su tashi su farka?
A kulli yomin ina faɗa yan uwana mata su tashi su nemi na kansu. Business ko aiki ko business, kowanne kuka yi duk nema ne. Amma ina mai ƙara baku shawara, ko da kana aiki ka haɗa da business. Shine shawaran da zan bayar, a daina zaman banza mata.
Kamar yadda kika faɗa an sha gwagwarmaya a kowane abu, sai ka fuskanci ƙalubale. Shin wani irin gwagwarmaya kika sha ko kuma ƙalubalen da kika fuskanta dangane da wannan?
Gaskiya na fuskanci ƙalubale shine lokacin da ka fara business baka da wanda zai taimake ka, kai kuma kana ra'ayin abin kana so. To dai na je na sanar da mahaifiyata ni ina ra'ayi ina so in fara business, su kuma a lokacin suna so in fara aiki ne, ni kuma gaskiya bana ra'ayin aiki saboda ina so in samu independent na kaina. To lokacin da na zo aka bani kuɗi na fara business, kuɗin ya rushe, ya zo ya lalace. Na sake requesting aka sake bani. To da aka bani na biyu ne, shi ma dai ya so ya lalace, aka ɗan ƙara ƙara mu, aka ja mun kunne. Daga nan ne dai Allah ya taimake ni, ina ta yi, ina ta yi, aka zo tun da kun san lokacin ba shago, yan bashi za su zo su karɓi bashi, a zo a karya maka jari, ka sake dai ƙoƙari ka sake tasowa. A haka dai har Allah ya taimake ka, ka zo ka buɗe shago.
To kamar shawarar da kika ba wa mata a baya, to kamar yanzu maganar bashi da kike faɗa, wane shawara kike ba wa 'yan uwanki mata da suke kasuwanci na da su yi abin da zai sa kasuwancinsu yana growing?
Eh, gaskiya da farko dai a riƙe addu'a, a riƙe gaskiya da amana. Business yana son gaskiya, amana, ka riƙe gaskiya. Sannan kuma ba bashi, ku daina ba da bashi gaskiya, bashi yana karya business. Ko nawa kake da shi, idan ka ba da bashi, duk wanda yake ra'ayi yake so ya siya kaya a wurinka, ba sai ya baka wahala ya ɗauki bashi ba. In shi bai siya ba, ita kasuwa da yawa take, wani ma zai siya, zai baka kuɗi hannu. Kai ma yadda ka je ka siyo kayan nan, ba bashi ka je ka saro su ko kai odan su ba. Don haka duk wanda zai siya kaya baka kuɗi hannu, ba maganan bashi, saboda business ko nawa ne da kai, in dai zaka dinga bada bashi to zai karye.
To ga wanda ya kalli shirin yana so ya mu'amala da Fancy, shin ta wace hanya zai same ta?
Mu'amala da mu ta hanya mai sauƙi ne, shine a zo a mana ciniki. Mu ta business gaskiya muna da kyakkyawan connecting. To suna, okay, suna shago shine Fancy Signature, kamar yadda aka fi sani na kenan, an fi kira na da Fancy Fancy, kowa ya sani da Fancy. To sai na zaɓi ra'ayin in sa suna Fancy Signature. Muna da abayas, muna da takalman maza, ga su nan kala kala, kowane iri ne, duk ko duk tsadan shi, kowane irin designer. Muna da handbags, muna da turarukan wuta, muna da turarukan fesawa, muna gyaran amare, amma ba a gidan ake ba, a gida ake yi. Muna da takalman mata, na faɗa muku muna da abaya, muna da veils na mata, haka nan muna da irin jesi, muna da jakankunan mata, gashi nan dai kaya kala kala, ba wanda bamu da shi.
To, ga wanda yake sha'awar mu'amala da ke, shin ta wace hanya zai samu?
Hanya shine mafi sauƙi. Sunan shagona Fancy Signature, kuma ina nan a TikTok Fancy Signature, muna nan a Instagram Fancy Signature. Muna sai da kayan maza da mata. Mu dai ana so a yi mu'amala da mu through business, gaskiya shine mafi sauƙi.
Ko akwai wani?
Muna nan a Zoo Road Royal Plaza, opposite Maika, Shop 36.
Ga mai neman ƙarin bayani, ko akwai wata lambar waya da zai samu?
Eh, muna da lambar waya kamar haka: 08032551559. A lambar waya da za a same mu kenan.